Ina so na yi amfani da wannan dama mu ƙara sanar da al'ummar jihar Kano akan yanayi na tsaro wanda wannan jiha ta samu kanta a ciki, musamman faɗace-faɗace na 'yan daba wanda a 'yan kwanakin nan suka addabi wannan jiha, wanda kuma kowa ya sani cewa kafin mu shiga wannan gwamnati, waccan gwamnati da ta shuɗe ita ce take ɗaukan nauyin 'yan daba, ita take sa su suke zuwa suna yin duk iskancin da suke yi, suna cutar da al'umma. Ko a kamfen ɗinmu da muka zagaye ƙananan hukumomi 44, mun yi alkawari in muka shigo za mu daƙile wannan rashin kan gado da ake yi. Kuma alhamdulillah, kowa ya sani, kowa ya gani, a zuwan mu cikin wata 10, watanni 10, sai da muka dakatar, muka hana yin ta'addanci a jihar Kano, musamman daƙile abubuwa na 'yan daba da faɗace-faɗace da kuma ƙwacen waya a wannan jiha. Abin baƙin ciki shine 'yan kwanakin nan ko 'yan watanni 2 da suka wuce, waɗannan dai maƙiya jihar Kano, maƙiya ci gaban al'umma, masu son tada zaune tsaye sun sake fitowa sun yi tsari wanda har ma ba ma 'yan daba na cikin jihar Kano ba, a'a, sun shiga wasu jihohi a wannan sashe namu, sun dinga shigo mana da 'yan daba. Kuma muna da labari, sahihin labari cewa waɗannan 'yan daba da aka shigo da su, su ake amfani da su suna fita suna cutar da al'umma, musamman a ƙananan hukumomin Gwale da Dala da kuma birni da kewaye. Muna so mu sanar da al'ummar jihar Kano cewa ba a zaune muke ba ko ba bacci muke ba, muna nan ala kulli halin muna yin ƙoƙari domin mu daƙile wannan ta'addanci da aka shigo mana da shi na amfani da 'yan daba a cutar da al'ummar wannan jiha. A kuma muna ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano cewa muna nan muna fito da sunayen waɗanda muka san su ne suke yin wannan abu, suke ɗaukar nauyinsu domin wani son zuciya irin tasu. Haka ina so na yi amfani da wannan dama na yi kira musamman ga alƙalai waɗanda yake za a samu a dinga kai musu irin waɗannan mutane in an kama su domin hukunci. Muna kira ga alƙalan da za su dinga yanke musu hukunci da su ji tsoron Allah, kada a kawo ɗan ta'addanci alƙali ya ba da shi beli. Duk alƙalin da zai ba da beli na ɗan ta'addanci a jihar Kano, to babu shakka za mu iya cewa ba shi da kishin al'ummar jihar Kano, kuma za mu ɗau matakin da ya kamata domin mu sanar da hukumomi musamman na fannin shari'a domin a ɗauki mataki a kansa. Haka kuma muna kira gare su, duk mutumin da ya je zai karɓo wani ɗan ta'adda, ɗan daba wanda ya cutar da al'umma, to su tabbatar da cewa shi ma an kama shi kuma an gurfanar da shi domin ya ansa dalilin da ya sa yake ɗaukar nauyin 'yan daba, 'yan ta'adda domin su cutar da al'ummar jihar Kano. A wannan gaba nake tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa muna nan muna aiki dare da rana, muna zama muna shawarwari musamman da hukumomin tsaro waɗanda suka yadda cewa dokar ƙasa ta ba da dama domin su zo su tsare dukiyoyi da rayukan al'umma. Muna kira ga jami'an tsaro su tsaya a inda Allah ya ajiye su, su bi ƙa'idar doka ta.
Wato kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya ba da dama cewa a kare rayuka da dokokin al'umma. Muna kira gare su da su dinga daina tsoma bakinsu a kan harka wacce ba ta shafe su ba. Aikinsu shine su kare rayuka da dukiyoyi. Inda suka ji ana wani rikici, su je su hana wannan rikici. Ba aikinsu ba ne su je su taimaka a kan a yi rikici ko wani abu. Muna gode wa sauran jami'an tsaro waɗanda suke ba wa al'ummar jihar Kano haɗin kai domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna kira ga al'umma su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum, musamman kasuwancinsu da walwalarsu da dukkan abin da ya kamata. Muna gode muku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.